To fa ana wata sai ga wata. Asirin wasu ɓarayi ya tonu a jihar Bauchi. Su dai waɗannan ɓarayi sun ƙware ne wajen tsallaka gidajen mutane domin su sace musu kayayyaki, inda in ka ajiye mota ko mashin ko waya ko wani kayan amfani, waɗannan ɓarayi za su ɗauke shi su tafi da shi. Kuma waɗannan manya-manyan 'yan fashi da makami lallai suna tafiya da wuƙaƙe da kuma gorori, wanda lallai sun tabbatar da cewar duk irin makamin da suka buga maka za su iya halaka ka. Asirinsu ya tonu ne lokacin da suka zo tsakar dare gidan wata baiwar Allah inda take tare da ita da 'ya'yanta, inda kuma suka faɗa ɗakin 'ya'yanta suka mata sace-sace. Ita kuma tana can ɗakinta, da ta ga haka sai ta fara ihu. To ganin haka wannan ɓarayi suka yi ƙoƙarin lalle su ranta a nakare. To amma kuma ina, inda take yanke jama'a suka kawo ɗauki, inda aka yi tara-tara aka kama wayannan ɓarayi. Duk da dai daga cikin wayannan ɓarayi wasu sun samu nasarar guduwa, amma a yanzu haka wasu sun riga sun shiga hannu. Za kuma ku ji irin zantawar da aka yi da su bayan an kawo su ofishin 'yan sanda. Abin da zai baka haushi shine wai sai ka ga yanzu mutanenmu matasa wasu suna da sana'ar da za su yi domin su rufa ma kansu asiri. To amma kuma sai ka ga saboda tsabar jahilci da wawanci da mai da kai baya, sai mutum kuma ya je ya kama harkar ta'addanci, wanda kuma kowa ya san irin wannan harkar ta'addanci ba ƙaramin mai da mutum baya take ba. Na farko dai tun a duniya mutuncinka zai zube a idon jama'a, sannan kuma duk wanda yake sata lalle in har jama'a suka riga suka farga da shi ɓarawo ne, to fa ba zai ƙara daraja a wannan anguwan da yake ba. Sannan kuma duk inda aka ce an zo an yi ɓarna kalar wannan, ko kai ne ka zo kai wannan ɓarna kuma ko ba kai ne ka aikata wannan ɓarna ba, to lallai fa kai mutanen anguwa za su zarga. To kaga tun guri kar ka yarda kai abin da zai ɓata maka suna, domin yin abin da zai ɓata maka suna ba ƙaramin illa ne a wajenka ba. Domin yau mutum ko a unguwarku yake, in ya je wata anguwa aka ce lallai kai ɓarawo ne, to lallai fa ba zai taɓa jin daɗin haka ba. Kaga ko duk abin da mutum zai yi lallai ya kamata ya kiyaye, domin yanzu kamar yadda ɗaya daga cikinsu yake faɗa, lallai ya ce shi bakaniken mashin ne, amma kuma sai ya raina kaɗan. To dama Hausawa sun riga sun faɗa cewar duk wanda ya kuskura ya raina kaɗan, to a ƙarshe kuma zai yi sata. To kaga a ƙarshenta gashi nan ya zo ya yi sata, tunda yanzu garejin da yake zama lallai ya nuna cewar lallai wannan garejin ba nashi ne ba, garejin mai gidan shi ne. To kaga yanzu tunda ya shiga wannan harkar sata, yanzu kuma asirinsa ya riga ya tonu. Kaga yanzu mai gidansa idan ya ji wannan labari na farko, kaga ba zai ƙara yarda da shi a wannan gareji ba, dole ya kore shi daga aiki, domin ya san 'yan sanda ma watan wata rana za su iya kamo samame su ce shi ma ɓarawo ne su kama shi. Kun san dai yanda ake fama da ƙasar nan da zalunci, sai ka ga idan wani ya yi laifi sai laifin wani ya shafi wani, wanda kuma da a yadda muka sani cewar duk wanda ya yi laifi shi doka take aiki a kansa. To amma yanzu da yake 'yan iska mafi yawanci sun fi yawa aikin 'yan sanda, to shi yasa sai ka ga wani sai ya laifi sai laifin wani ya shafe shi, wanda kuma a doka an ce lalle duk wanda ya yi laifi a kama shi ne a hukunta shi, wanda bai ba ko ba inda aka ce doka lalle ta ba da dama a kama shi. To amma yanzu sai ka ji an ce an kama wanda bai laifi ba da matsayin cewar za a je a yi bincike, kuma wannan ba bincike ba ne, ƙarya ne. Domin a ƙa'ida ta doka, tunda wannan mutum shine ya je ya shiga har cikin gidan nan ya ɓarna, kuma shi aka kama hannu da hannu, to shi kaɗai ya kamata doka ta yi aiki a kansa. To amma saboda son rai na mutanenmu sai kaga an kama wanda bai ji bai gani ba. Sannan kuma da za a je a yi bincike a tabbatar da cewar baka da wannan laifi, abin da doka ta ce shine a sake ka koma wajen sana'arka. To amma kuma a ƙarshe sai ga 'yan sanda sai su ce sai an ɗauki wani kuɗi an ba su na cin hanci, wanda kuma wannan kuɗin kowa ya san cin zalunci ne. To amma kuma a ƙarshe idan ba a ba da wannan kuɗi ba, kana ji kana gani kai da aka tabbatar da baka yi wannan laifin ba, sai a tura takarda a kai ka kotu, wanda kuma a ƙarshe da zaka je ka shigar da ƙara wajen hukumomin kare haƙƙin ɗan adam, za su yi bincike su tabbatar cewa zalunta ka aka yi. Su 'yan sandan nan sun san cewa lalle mutum shi ma fa zai iya rasa aikinsa, ko kuma shi ma fa reshe zai iya juyewa da mujiya, za a kama shi a ɗaure shi. Sun riga sun san haka, amma kuma suke sa wanda bai laifi ba a cikin masu laifi saboda kawai neman abin duniya, wanda kuma ga su da dama za ka ga 'yan sanda maha'intan cikinsu wani lokaci za ga sun yi aikin sun ƙare, wani a ƙarshe sai ga ya fito yana kokawa, yana da ya sani ma bai shiga aikin ɗan sanda ba. Duk irin wannan zaluncin da ya zo ya yi wa mutane, wanda bai laifi ba aka ɗauko laifi aka maƙala mishi, aka yana ji yana gani, saboda Allah ya baka wata dama ta duniya ka tura shi gidan yari, wani a yanke mishi hukuncin kisa, wani ɗaura rai da rai, wani shekaru, yana ji yana gani haka nan ya haƙura ya je wancan zama. Kai ma yanzu gashi a ƙarshe ka gama aikin ɗan sandan, ba abin da ka tsina ma kanka in banda da na sani ba abin da zaka fito ka yi. Domin duk mai bibiyan kafafen sada Zumunta da dama mun sha ganin cewar 'yan sanda sun ƙara ke aikin ɗan sanda, amma sun fito suna kokawa yanzu daidai da abincin da za su ci ko abin da za su ɗauki nauyin yara makaranta lalle ba su da shi. Dama ita rayuwa haka take, ko da lokaci idan kana yaro ne ko da aikin gwamnati ne za ka ga ana haba-haba a ɗauke ka. In kana matashi, duk inda kai shekaru 60 ko shekaru 70, to ƙarfinka ya riga ya ƙare, babu wata gwamnati za ta ɗaukar ka aiki daidai da shara. Na san lokacin ba za ka iya ba. Abu ɗaya ne shine sai dai in Allah ya sa ka yi aure da wuri, kana da tarin iyalai da yawa, to cikin 'ya'yanka za a samu idan wasu ba su zama na kirki ba, to wasu za su iya zama na kirki wanda kuma za su iya taimakon ka. In kuma dama tun da ka fara rayuwarka a san zuciya ka faro ta, baka yi aure ba ko kuma baka aure da wuri ba, baka da wanda zai taimake ka, to a ƙarshe fa sai dai ka ƙare da bara kuma ka ƙare ki a wulaƙance. Domin a faru abin da ke faruwa kenan, duk abin da ka ga lalle Allah da manzansa sun ce ai, to sun tabbatar cewa wannan abin yana da amfani. To amma mutanen mu sai ga lokacin da suke da damar su yi abu suna kallo sai su ƙi yin wannan abin, sai fa lokaci ya ƙure, wai sai mutum ya fito yana da ya sani cewa lalle yayi abu kaza. To kaga wannan daga baya kenan, kuma da na sani an ce lalle kiya ce a baya take, lalle ba a ganin ta. Domin duk abin da ka ji an ce lalle wannan abu mai kyau ne, to lalle ka dage kai ƙoƙari ka yi shi, domin wani abun za ka ga ba a nan duniya ne ake cin amfanin sa ba, a'a, lalle wani abun sai an je lahira, to lalle a nan ne za ka ga amfanin sa. To amma kuma sai ga ko da wani lokaci ana gaya mutum lalle ba zai ji ba, domin su kansu yanzu irin waɗannan yaran da suka je suka yi wannan sace-sace, ni na san da shawarar iyayensu za su bi ko kakanninsu, to ni na tabbatar ba za su je su yi wannan sace-sace ba. Domin ko da wani lokaci za ka ga duk wanda ya haifi ɗan ɗa, ƙoƙarin da yake wannan ɗan ɗan ya zama nagari. To amma kuma a cikin haka ne za ka ga wasu sun fanɗare sun zama 'yan daba, sun addabi mutane a cikin unguwa. Domin yanzu ku duba ku ga jihar Kano, yadda kuka ga jihar Bauchi tana fama da irin wannan matsaloli na ɓarayi masu shiga cikin gidan mutane su kama su kashe su haka kawai babu kai da babu dalili, ko kuma su kwashe musu kaya. Haka su ma jihar Kano suke fama, inda za ka ga wannan ɓarayi wani lokaci a keke napep suke yawo a matsayin cewa suna ɗaukar fasinja. In tsautsayi ya sa ka shiga keke napep, in suka ga kana da waya, take yanke za a zare wannan wayar, sannan kuma wani lokaci a buga maka wuƙa a kashe ka, sannan a turo gawanka, haka za su wuce. Wani lokaci da dama za a ga in wannan ɓarayin waya an farmake su aka ƙone keke napep ɗin, su kuma ɓarayin sai a ɗauke su sai a kai ma 'yan sanda, wani lokaci a tafi da su gidan yari, wani lokaci kuma a 'yan uwansu su je su ba da kuɗin beli, a ƙarshe sai ga an sake su sun tafi sun ƙara gaba. Amma yau da a ce ƙasar nan tamu lalle da gaske kamar yadda aka faɗi cewa akwai doka, to dokar tana aiki. In ka kama mai laifi lalle ka je kai shi gurin 'yan sanda, ko ka je gurin nan ko da baka je ba, to lalle a tabbatar da an mai hukunci. To amma abin da zai baka haushi, wai mutum zai shiga gidanka ya sata, ka ɗauke shi ka kai shi gurin 'yan sanda, wai sai ka ji 'yan sanda suna cewa lalle sai ka ba su wani kuɗi na ƙara da ka kawo. Sannan kuma in ka ce a kai shi gidan yari, sai ka ji sun ce a'a, lalle dole sai ka ɗauki wani kuɗi ka ba su sannan su tura ka kotu. In kuma ka ɗauki kuɗi ka ba su ba, sai su ce lalle wannan ɓarawon za su sake shi za su yi kenan. To yanzu abin da zai baka mamaki shine, shin yanzu idan mutum ma ɗan ɗanka ya kama ya kashe, ko kuma wani naka ya kama ya kashe, shin shi ma yanzu idan ka je kai shi ƙara wurin 'yan sanda, idan baka ɗauki kuɗi ka bayar ba kenan, kaga ba za a tura ka kotu ba, shi ma a ƙarshe kaga sakin shi za a yi. To kaga irin wannan hanya da 'yan sanda suke bullowa da shi, saboda ga abin da aka sa su kuma ga abin da suke yi daban. To kaga irin wannan matsalan lalle ita za ta sa ta'addanci ya ci gaba da yaɗuwa. Kuma su kansu 'yan sanda dole fa sai sun gyara irin wannan muguwar aƙidar da suke fama da ita. Matuƙar kuma suka ce ba za su gyara ba, a haka za a ci gaba da tafiya, to lalle ɓannan za su ci gaba da ƙaruwa. Domin su kansu ɓarayin ai dalilin da yasa suka ke ganin ba sa barin sace. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To a ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ke yi na ganin mun daƙile masu fashi da makami, musamman waɗanda suke shiga gidajen al'umma, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa yake jagoranta ranar 5 ga watan 1 shekara 2026. Akwai mutanen da suka ansa kiran rundunar 'yan sanda, inda suka yi kukan kura suka kama mutane guda uku waɗanda suka shiga gidan wata mai suna Zainab Umar, mazaunin Nasarawo a nan ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Da suka shiga inda suka riƙe da muggan makamai, sannan kuma suka tsoratar da su, suka kwantar da su, kuma suka yi musu fashi inda suka raba su da dukiyansu. Nan take kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike a kan waɗanda ake tuhuma. Allah cikin ikonsa, rundunar 'yan sanda sun yi nasarar ƙwato handset guda biyu daga cikin abin da suka yi fashi a gidan, da kuma power bank, da kuma an same su da adduna da kuma wuƙaƙe. Domin ilimantar da al'umma da kuma wayar musu da kai su dukufa akan in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu.
Menene a ki fara, me sunan?
Sunana Zainab Umar Hassan.
To ba mu labari mana, me faru?
Muna kwance ne da daddare, daren Lahadi zuwa Monday, ƙarfe 3.
Na asuban Monday. Sai muka ja
Ki daga murya.
Sai muka ji an duki ƙofar mu da ƙarfi. Da aka duki ƙofar mu da tashiwar mu inda shigo su at the same time. Da suka shigo suka ce wai mu ba su kuɗi, muka ce mu ba mu da kuɗi a gidan nan. Suka ce Mun rufe.
Dama ba ku rufe ɗaki ba ne? Gidan yana ina ne?
Yana Nasarawa Gindin Kuka, layin 'yan surfe. Sai suka ce to ina wayoyinmu? Sai muka ce ga wayoyinmu a can, sai suka kwashe. Ina ƙoƙarin yin ihu sai suka dake ni da adda. Zan ƙara na biyu sai wani daga cikinsu ya ce kai. Sai suka tattari wayoyinmu suka kama ni suka fita. Hanyar su na fita suka ɗauki wayoyi uku, ƙanana biyu da babba ɗaya, da MP da power bank da sabon palms da kuma solar lantern ƙaramin nan da shi suka ɗauka. Da kuma ƙaramin leather bag hakan nan akwai 5,000 na kanwana ta dawo kasuwa sai ta ajiye. To da yake kanwana in tana ɗakin mamanmu, sun duki ƙofan in ya ƙi buɗuwa. Sai ta ji muryan maza sai ta ce maza kuma, sai ta leƙa sai ta gansu da wuƙa, sai ta koma ta window sai ta fara ihun ɓarayi. Da ta fara ihun sai suka fita da gudu, sai suka bi ta katanga ta inda suka biyo ta wurin suka fita suka tafi.
Yallaɓai, menene sunanka?
Usman Abdullahi.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
A Nasarawa Bohol.
A ina ne Nasarawa Bohol?
Warwar Street.
Na?
Warwar Street.
Warwar Street.
Mm.
Wani ƙaramar hukuma kenan?
Warwar Street, Gindin Kuka kenan.
Ok, Gindin Kuka. A Yola ta Arewa ko? Ban ji ba.
Eh.
Me sana'arka?
Sana'a na ni gyaran mashin nake.
Wani irin mashin kake gyara?
Keke napep.
A ina ne garejinka?
Gareji na yana junction na Sauƙi Clinic.
Na?
Junction na Sauƙi Clinic.
Sauƙi Clinic. Garejin waye?
Garejin Hamza.
To, kai ne mai gareji ne ko Hamza ne mai gareji?
A Hamza ne mai gareji, ni yaron gida ne.
To, yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sandan jihar Adamawa. Ba mu labarin me ka aikata.
Abin da na aikata, ƙarfe 3n dare mun shiga wani gidan, muna dawowa muka shiga wani gidan waƴansu yara ne. Da muka shiga gidan ta gini dukanmu, sai muka samu adda ɗaya a gidan, muna tare da wuƙa biyu a wajenmu. Sai muka shiga ɗakinsu. Da muka shiga ɗakinsu sai muka ba su tsoro a kan su ba mu kuɗi ko waya. Sai suka ce mana ba su da kuɗi amma ga wayoyinsu a can. Sai muka ɗauki waya da power bank da MP. To ɗayan ɗakin matan kuma sai suka sai wayoyinsu suka tashi suna ta ihu ɓarayi ɓarayi ɓarayi. Muma sai muka firgita muka tsorata. Sai muka fita da gudu dukanmu kawai sai muka watse.
Ta ya kuka yi kuka shiga gidan?
Ta gini muka shiga.
Ban gane ba.
Ta katanga muka shiga.
Ok, kun hau katanga kuka tsallaka. Katangan ba tsayi ne?
Bai da tsayi.
Eh, so kenan in katanga ba ta da tsayi kuna iya hawa?
Katangan da muka shiga dai, ni dai wannan shine farko ranka daɗe.
Baka bani ta ansa ba. Wato in katanga ba ta da tsayi kuna iya hawa?
A in katanga ba ta da tsayi kan zan iya hawa saboda me yasa? Ni dogo ne.
Haka. To kai da waye ne kuka shiga gida?
Dukanmu.
Ban gane ba.
Da ni da Auwal da Uzaifa da Zanna.
So ku nawa kenan?
Mu huɗu ne.
To ina Auwal ne?
Ga Auwal a bayana.
To ina Huzaifa?
Ga Uzaifa ma a bayana.
To ina Zanna?
Zanna ya gudu baya nan ba.
To shi Auwal nan meye inkiyansa?
Shi Auwal inkiyansa shi ne ana Auwal Baƙi.
Shi wannan fa, Huzaifa fa?
Bosho.
Shi ma shi ne Bosho ake kiransa. Auwal kuma kace me?
Baƙi.
Baƙi. To ɗayan fa?
Wane, Zanna? Zanna shi ne inkiyansa.
Zanna. To kai fa mene inkiyanka?
Inkiya na ni kuma wannan Braza.
Braza. So Braza da Baƙi da Bozo, ko?
Eh.
To yanzu tunda an zo wannan al'amarin har Allah ya sa kuka shiga hannu. Kuma mun samu tabbacin cewa kuna riƙe da makamai. Ina kuma kuka samu makamai da kuka je da shi?
Makamai kan daga club ɗin da muka je a wajen muka same su, saboda me yasa? Dukanmu ba wanda bai shawu a wajen ba.
Bai shawu?
Ba wanda bai shawu a wajen ba.
Shawu me?
Dukanmu mun bugu a wajen.
Ok, me kuke sha?
Wanne? Ni dai iya wiwi da ƙwaya nake sha kuma.
Wiwi da ƙwaya.
To shi Awwal fa?
Awwal ka wannan ka sai daga bakinsa, amma ni na shi na shan wiwi amma ni
To ai kashe shi ma a buge yake, ya kuma kai ka san shi ma a buge.
Ban san iya san ga sai amma ni ya sana shan wiwi.
To kai kan buguwanka ba zai nuna maka gidanka sai gidan wasu?
Gara da an samu akasi.
Wani irin akasi?
Akasin da aka samu irin kamar tsautsayi.
Tsautsayi?
Kamar tsautsayi kenan.
Eh.
Kaga da Allah ya tashi kama mu kuma ba mu share komai ba, aka zo duka aka zo aka danne.
To handset da kuka ɗauka ina kuke kaiwa? To, kamar yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa ya ba da umarni a faɗaɗa wannan bincike domin an dawo da wannan bincike babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka, sashi kuma na masu faɗa da fashi, 'yan fashi da makamai. Za mu tattara hujjoji, za mu kuma gurfanar da su gaban shari'a. Har ila yau za mu yi bibiya mu kama wanda ya tsere domin duka a haɗa su, kowa ya je ya girbi abin da ya shuka. Za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da kiran al'umma, musamman iyaye, saboda daga kun ji wannan bayani dai kun ji yara ne matasa masu shekara 19, ba su kai 20 ba. Wanda kuma ya kamata akwai haƙƙin iyaye a kansu na tarbiyyantar da su, na ilimantar da su, ciyar da su, shayar da su da kuma sauransu. Saboda ganin hakan zai iya tallafa ma yara.